Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazim. Kayan da ke cikin ledar Shazim ya shiga fiddowa shaddoji ne na ji da faɗa masu mugun kyau, farare kal da su, sun sha ɗinkin zamani mai kyan gaske. Sai da ya ciro su tas ya ɗora kan sofa tukun ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana dubawa. Wata ya jawo a cikin su sai sheƙi take, ɗinkin malam malam ya miƙa malam. Tsoho mai ran ƙarfi, ga wannan, na san dole ka so ta. Amsa malam yayi yana duba shaddar, tun a fuska zaka gane ba ƙaramin shiga ran shi shaddar ta yi ba. Abdulkadir, shaddar nan ta yi kyau har na ƙosa na ganta a jikina. Masha Allah tun da ta yi maka. Wasu guda biyun Shazim ya sake ɗaukowa ya miƙa malam ɗin, wannan ma sun yi kyau ko? Eh, sun yi kyau, masha Allah. Yauwa, Shazim ya faɗa yana ajiye su gefe. Sai da ya ware kowace shadda biyu, sannan ya ware wasu guda huɗu iri ɗaya, hatta ɗinkin su iri ɗaya ne. Sannan ya ware wasu sky blue guda biyu, su ma ɗinkin su iri ɗaya ne. Sai da ya ware kowace, Umar na taimaka mishi suna sa su cikin ƙananan ledoji. Sai da suka kammala ya ba malam nashi kusan kala biyar duk ɗinkin malam malam, sannan ya bashi sky blue ɗin nan ya ce ya ajiye mishi. Umar ya taimaka mishi suka kwashe sauran, ya nufi bedroom ɗin shi da ke gidan yana ce malam zai gaishe da su Ummi idan sun ajiye kayan. To shikenan, sai ka dawo. To, ya ce suka fice. Har part ɗin shi da ke gidan a falo suka ajiye kayan. Transfer ya ma Umar na kuɗin ɗinkin, godiya ya Umar ya sosai. Ficewa suka yi daga part ɗin. Wurin su Abdallah ya wuce, Umar kuma ya fice daga gidan. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga. Abdallah kawai ya samu zaune kan sofa a falon. Amsa sallamar Abdallah ya yana faɗi, shi yasa na ji kamshi ya cika min hanci, ka ce ango ne da kanshi. Harara Shazim ya dalla mishi yayin da yake zama kan sofa mai mazaunin mutum ɗaya. Ƙarya na faɗa? Ango ka sha ƙamshi, baka san ina cike da kai ba ko Abdallah? Ni ta ina zan sani ango? Tsaki Shazim ya ja yana faɗin, wannan kuma kai ka sani, sai ka yi ta yi. Dariya Abdallah ya kwashe da ita, ina ganin anguna 'yan rainin hankali amma ban taɓa ganin irin ka ba. Sai wani cin magani kake, idan baka so ka fasa mana, wannan kuma ba matsalar ka bace, dan sa ido. Dariya Abdallah ya sake yi mana yana tsokanar shi. Banza Shazim din yayi da shi. Suna a haka Safwan ya fito sofa da ke kusa da wacce Shazim ke zaune ya zauna, hannu ya mika mishi suka gaisa. Fira suka shiga dan tabawa, duk da rabi da kwatar hirar tsokanar Shazim suke, suna ce mishi ango, shi kuwa ya daure fuska irin bai so ɗin nan. Sai da suka yi tsokanar iya san ransu tukun suka nufi part din da su Abi suke dan gaishe su. Uncle Musa tun jiya ya koma Kaduna shi da iyalan shi. Baby ta so a batta ko dan saboda Shazim, amma Uncle Musa ya ce babu wannan magana, dole gida zata. A falo kuwa a zaune suke kan katon dining table din da ke main falon Ummi, Anti Juwairiya, Anti Rabi, Mom, Umma, Aira, Aima, Sa'ada, Fatima, Amira, Safa. Ummi da Mami da Dadu kuma akan kafet suke nasu, wai ba su iya hawa dining saboda kafa. Suna kammalawa Anti Juwairiya ta ce Aira da Fatima su ɗauki abincin su Abdallah su kai musu, bata san da zuwan Shazim ba. Safa da Sa'ada da Amira kuma su kwashe kayan da suka yi amfani da su. Nuras Anti Juwairiya da kanta ta shirya mishi nashi za ta kai mishi, amma Mom ta ce ta ba Aima kawai ta kai mishi, ita ta huta. Yayi ɗakin bari na kai mishi, ina so na duba jikin shi ne, jiya ya ce min baya jin daɗi. To shikenan, dama wai dan ki huta na ga kun sha aiki. Murmushi Anti Juwairiya ta yi bata ce komai ba. Part ɗin Nuras ɗin ta nufa, sulalewa Aima ta yi ta bi bayanta ba tare da kowa ya lura ba. Anti Aima ta kira sunanta, da sauri ta juyo. Aima, biyo ne wai kika yi? Eh anti, ina so zan duba jikin ya Nur ɗin ne. To shikenan, mu je. Amsar tirar da ke hannun Anti Juwairiya Aima ta yi gaba, Anti Juwairiya ta yi ita kuma ta bi bayanta. Fatima da Aira suna isowa bakin ƙofar part ɗin Fatima ta ce, dan Allah Aira ki amsa ki kai musu, na jira ki a nan waje. Sanni ke, saboda me ba za ki shiga ba? Faɗa muke ni da ya Abdallah, ta faɗa tana wani ya mutse fuska. Murmushi Aira ta yi, ai ba wani abu ba ne, faɗan masoya ne, da kin shiga za ku shirya insha Allah. Ni bana so mu shirya. Ai kuwa ke kika sani, idan har baki shiga ba ni ma ba zan shiga ba, sai dai mu koma da abincin. Dan Allah fa Aira, ke baki so na ja aji na ne a matsayina na mace? Dariya Aira ta kwashe da ita. Aji? Wai ya Abdallah zaki ja mu aji? Eh shi mana. To ai kin makaro, duk kin manta rashin kunyar da kike akan shi, sai yanzu ne zaki ja mishi aji ko? To kawai mu juya, idan kin gama ja mishi ajin sai ki kai mishi abincin ya ci. Ai kuma bana so ya zauna da yunwa, ai ba jimawa za mu yi ba, kaɗan zaki ja mishi ajin, mu je kawai zuwa wurin 12 sai mu kawo musu. Wallahi Aira baki da mutunci. Jimin ikon Allah, me abin rashin mutunci? Aji kika ce zaki ja mishi, shine nake taya ki, ba wani abu ba. Ni dai tunda ba za ki kai mishi ba mu je tare. A'a dan Allah ki bari sai 12 ko ƙarfe 1 sai mu kai mishi, na san da kin yi mishi haka zai gane kuran shi ya daina faɗa da ke. Saboda tsabar takaici Fatima tsaki kawai ta ja ta nufi ƙofar a hankali.
Ta tura ƙofar tana ɗaure fuska don kar ma ya ga haƙoranta yayi tunanin ta huce. Bin bayan ta Aira ta tana dariya. Bakin su ɗauke da sallama suka shiga. Shazim da Abdallah suka samu, Safwan ya shiga ciki. Da sauri Aira ta ɓoye a bayan Fatima, tana ƙasa da murya ta ce, "Yaushe ya Shazim ya shigo?" Ƙasa da murya Fatima ita ma ta yi, "Ban sani ba, ni dai Allah ya sa yau kar ya ce zai min allura, wallahi bana so." Dariya Fatima ta yi, "Allah ya sa ya yi miki tunda kina min rashin kunya." Kuskus suke kamar wasu munafukai. Daga Abdallah har Shazim babu wanda ya tanka musu, kuma duk suna jin abin da suke faɗa. Ganin abin nasu ba na ƙarewa bane yasa Shazim jan tsaki. Da sauri suka kai duban su gare shi. Ɗaure fuska ya jefa musu harara. Abdallah kuma ya kwashe da dariya, amma sai ya gimtse bai yi ba. Akan center table suka ajiye musu tiran abincin. Gaishe da su suka yi, babu wanda ya amsa musu. Dan satar kallon Abdallah Fatima ta yi carab suka haɗa ido, shi ma ya zo satar kallon ta. Harara ya watsa mata yana kau da kai gefe. Turo baki ta yi ta nufi ƙofar ta. Da sauri Aira ta bayan ta. "Zo nan Aira," Abdallah ya kira ta. Dawowa ta yi Fatima ta fice. "Kunun gyaɗa zaki haɗa ma Shazim." To, ta ce tana kallon Shazim ɗin a zuciyarta tana faɗin, in banda abin ya Abdallah koyaushe ya ce zai sha. Abin da bata sani ba, shi da kanshi ya tura ma Abdallah text ta waya akan ya ce ta haɗa mishi. Juyawa ta yi za ta fice, saura kaɗan su yi karo da Safwan. Dan ja da baya ta yi ta bashi hanya, ko kallon inda take bai yi ba, ta nufi sofa ta zauna. Nures kuwa a kwance suka same shi ya rufe jikin shi da blanket. Anti Juwairiya ta matsa kusa da shi, "Yaron kirki, ba dai jikin ba?" Buɗe ido yayi yana kallon ta. "A'a, da sauƙi alhamdulillah. Oke, na ga kana kwance ne har yanzu, na yi tunanin jikin ne." Tashi yayi zaune yana faɗin, "Yanzu dai bacci ne kawai na samu sauƙi." "To masha Allah. Ya Nur, ina kwana, ya jiki?" Aima ta faɗa. Duban shi ya kai gare ta, fuskar shi a sake ya ce, "Lafiya lau Aima, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin, na gode." Murmushi ta yi, ajiye tiran kan center table. Anti Juwairiya ta faɗa. Ajiyewa Aima ta yi. "Tashi ka yi brush ka zo ka yi breakfast." Da to ya amsa. Sauka yayi daga kan bedroom ɗin ya nufi ban ɗaki, bai wani jima ba ya fito. Anti Juwairiya har ta yi serving ɗin shi, zama yayi gefenta, da kanta ta shiga bashi abinci. Aima sai sakin murmushi take tana satar kallon su gwanin burgewa. "Anti, wai yaushe zaki faɗa ma malam maganar mu?" "Yanzu insha Allah da na kammala baka abinci wurin shi zan je kafin lokacin tafiya masallaci yayi." "Yauwa anti, shi yasa nake ƙara son ki. Allah ya sa kina faɗa mishi ya sanar da Abi yau. Ni ban ki ma da ya sanar da shi ya ɗaura mana aure a yau a masallaci ba." Da sauri Aima ta kalli Nures da ya faɗi magana. "Gaskiya Nur, ka cika gaggawa, ba dole sai Aira ta amince da kai ba." "Anti, dan Allah ki daina magana Aira ta amince, in fata ita za a ba za ta amince ba. Duk da haka dai Nur." Karar buɗe ƙofar ɗakin suka ji, da sauri suka kai duban su, ba su ga kowa ba sai ƙofar da aka bari a buɗe. Da mamaki Anti Juwairiya ta kalli inda Aima ke zaune don ta tambaye ta ko ta ga wanda ya buɗe ƙofar, amma sai ta ga wayan babu Aima, babu mai kama da ita. Hakan yasa ta fahimtar Aima ce ta fita. To ko lafiya ta fita? Anti Juwairiya ta faɗa a zuciyarta. "Anti, lafiya?" Nures ya faɗa. "Babu komai." Ci gaba da hirarsu suka yi cikin nishaɗi. Tana gama bashi abincin kamar yadda ta ce, part ɗin malam ta nufa. Ƙarfe 1 na rana saukowa suke cikin shigar fararen kaya iri ɗaya. Ba ƙaramin kyau kayan yayi musu ba, kamar ka sace su ka gudu. Hatta hulunan da ke kansu iri ɗaya ne. Abdallah ne da Safwan sai Shazim. Part ɗin malam suka nufa, suna shiga suka same shi, shi ma yayi shirin tafiya masallaci. Shadda ce a jikin shi fara ɗinkin malum malam, kan shi ya sha farin rawani. Waya yake da tafida yana ce mashi su haɗu a masallaci yanzu za su zo. "Kai, masha Allah, kun yi kyau sosai. Anya yau ba zan ba da ku sadaka a masallaci ba, kar a yi asarar zaratan samari," malam ya faɗa bayan ya kammala wayar da yake. Gaba ɗayan su ɓata rai suka yi da jin abin da malam ɗin ya ce. Murmushi malam ya yi ganin yadda suka wani turɓine fuska. "Dole na ba da sanarwa yau a masallaci, idan da mai so ya zo gashi kyauta." Abdallah ne dai ya ce, "Malam, sai dai ka ba da wannan gauraya, amma ni ina da wacce nake so," ya faɗa yana nuna Shazim da Safwan. Juyawa kawai Shazim yayi ya fice. Dariya sosai malam yayi ya ce, "Kaga wadda zan ba da can ya fita." Abdallah da Safwan ma dariya suka yi.
"Ai kuwa malam da ka gama da shi," Abdallah ya faɗa. A tare suka fice zuwa compound. A nan suka samu Shazim tare da Sa'abi. Kin shiga motar su yayi nufi motar da Sa'abi za su shiga. "Malam, da alama goranka ran shi ya ɓaci," Abdallah ya faɗa. "Rabu da ja'irin banza, Abdullahi zai san ba wasa nake ba." Dariya sosai Abdallah ya kwashe da ita. "Wallahi ka daina mashi dariya, kar dai shi ya juye da mujiya," Safwan ya faɗa yana nufar motar da za su shiga. Bin bayan shi Abdallah ya still bai daina dariyar da yake ba. Motocin da za su fita suka shiga. Abi shi da Shazim da Uncle Mustapha motar su ɗaya, Malam da Uncle Ahmad da Alhaji Idris motar su ɗaya, sai Abdallah da Safwan motar Shazim suka shiga. Abdallah ya shiga mazaunin direba, Safwan na gefen shi. Har motar su Abi ta fice daga gidan ta Malam na bayan su. Nurez ne ya fito da sauri, maimakon ya shiga motar shi sai tsai da Abdallah ya shi ma irin shigar da suka yi ce a jikin shi. Dakata Abdallah ya har Nurez ɗin ya ƙaraso, buɗe back seat yayi ya shiga. "Ya Abdallah, shine za ku tafi ku bar ni ko?" Nurez ya faɗa yana wani ɓata fuska. "Afuwan Nurez, na yi tunanin a motar ka za a tafi." "A'a, tare nake so mu tafi da ku." "To ai kenan, ya jikin naka?" "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin ya Allah." Nurez, ya jikin? "Da sauƙi ya Safwan, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin," ya faɗa, babu wanda ya sake cewa komai. Eh, ko a zaune suke a reception Kamar yadda suka saba zama, wasu na aiki yayin da wasu aikin hira suke yi. Joseph ne ya nufo reception ɗin, wuri ya samu ya zauna, gaisawa suka yi. Maryam ta ce, "Wai ni kam Joseph, ko kana da labarin su Victoria? Yau rabon su da hospital ɗin nan kusan sati, lafiya kuwa?" Dan dafe kai yayi, "Sorry fa, ina ta so na sanar da ku abin da ya faru sai na manta." Kusan gaba ɗaya reception ɗin suka haɗa baki wurin faɗin, "To me ya faru da su?" "Labari ne ma aka bani, ban tabbatar ba, wai sun samu hatsaniya a tsakanin su har da iyayensu. To bayan kwana 2 da yin faɗan nasu aka shiga gidan su Destiny aka yi mata kisan wulakanci. To shine mahaifiyarta ta kai Victoria da mahaifiyarta ƙara court akan wai Victoria ta kashe ta, dama ta ce sai ta kashe ta a ranar da suka yi faɗa." Miƙewa nurses ɗin da ke wurin suka yi cikin tashin hankali da alhinin abin da ke faɗin, "Yaushe wannan abin ya faru? Ba mu da labari. Ina tunanin tun ranar da aka yi engagement ɗin Doctor." Maryam duk yadda Victoria ke bata haushi sai da ta ji tausayinta. Hidaya har da kukanta sai da ta sanar da Dr. Kabir da duk faɗan da suka riƙa yi tsakanin su. Shi ma jiya ya mutuwar Destiny ya kuma tausaya ma Victoria. Roƙon shi Hidaya ta yi akan su je gidan Destiny su ma mahaifiyarta ta'aziyya, sannan su dubo Victoria da mahaifiyarta. Taxi ce ta yi parking a bakin gate ɗin gidan malam. Tun kafin mai taxi ɗin ya gama daidaita parking, Nures ya buɗe ƙofa ya fice kamar wani korarre. Ko kuɗin mai taxi ɗin bai tsaya ya bashi ba yi cikin gidan, sai dai mai gadi ya biya shi kuɗin. Da ka gan shi ka san a firgice yake, jikin shi duk ya jiƙe da zufa. Hular kan shi ma tun a compound ya yi jifa da ita. Da kallo kawai masu aikin gidan suka bi shi har ya nufi main entrance ɗin part ɗin Ummi. Su Anti Juwairiya na falo ita da Anti Rabi da Mom da Umma. Nures ya banko ƙofar main falo, ko sallama babu, gaba ɗaya suka miƙe suna bin shi da kallo. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, bai ma san da zaman su ba a falon. Sama kawai ya nufa zuwa bedroom ɗin shi. Kallon juna shi da Anti Juwairiya suka yi, a zuciyarsu suna faɗin, "Allah ya sa lafiya." Yana shiga bedroom ɗin shi, mai da ƙofar yayi ya rufe da key, ya zare a tsakiyar ɗaki yayi wurgi da key ɗin da takalmin kafar shi. Bedroom ya nufa ba tare da ya cire kayan shi ba, ya sakar ma kanshi ruwan sanyi. Jingina yayi da bango, ruwa na sauka a jikin shi, wani irin huci yake fitarwa mai zafin gaske, jikin shi rawa-rawa yake. Sai da yayi ma a jikin shi sharkaf da ruwa tukun ya cire kayan jikin shi, ya rage daga shi sai short. Bathrobe ya ɗauka ya zura a jikin shi tukun ya cire short ɗin da ke jiki. Ficewa yayi daga bedroom ɗin ya koma cikin bedroom. Remote ɗin AC ya ɗauka, ƙure gudunta yayi haɗi da kunna fan, jefar da remote ɗin yayi yana faɗawa kan gado. Yana ji Anti Juwairiya na knocking tana kiran sunan shi, amma ya banza da ita, sai fitar da huci yake kamar wanda ya mugun gudu. Sanyin AC da na fankar ne ya fara kaɗa jikin shi. Cikin ƙanƙanin lokaci jikin shi ya hau rawa, numfashin shi ya fara neman ɗaukewa. Hawaye ne suka gangaro gefe da gefen fuskar shi tun yana jan numfashi a hankali har ya koma baya numfashi. Jikin shi ya saki laƙwas, alamar babu numfashi a tattare da shi. Anti Juwairiya duk yadda ta so Nures ya buɗe ƙofar, abin ya ci tura. Sai knocking ɗin har ta gaji, dan dole ta juya ta bar wurin ta koma falo wurin suma. Tana shiga falon malam ya na shigowa hannun shi riƙe da hular Nures da yayyar ƙasa. Da sauri Anti Juwairiya ta nufe shi. "Malam, me ya samu Nures ne? Yana ina?" Shine kawai abin da malam ya ce ba tare da ya bata amsar tambayar da ta yi mishi ba. "Yana ɗakin shi ya rufe, nayi bugun nayi maganar amma bai saurare ni ba." Saman malam ya nufa ba tare da ya ce komai ba. Bin bayan shi Anti Juwairiya ta yi. Shazim da su Abdallah ne suka shigo. Su ma ɗakin Nures ɗin suka nufa. Ganin haka ne ya ƙara tada hankalin su mam da ke tsaye cirko cirko, sai ga su Ummi sun fito ita da su Daɗi. Malam a bakin ƙofar ɗakin ya tsaya, knocking ya shiga yi yana kiran sunan Nures, amma shiru kamar ma baya cikin ɗakin. Magiya malam ya shiga yi mishi yana haɗa shi da Allah duk da ya buɗe, amma ina. Shazim ma da suka ƙaraso babu wanda cikin su bai roƙi Nures akan ya buɗe ƙofar ɗakin, amma ko alamar motsin shi a cikin ɗakin basu ji ba. Jikin ƙofar Shazim ya matsa, lallashi na duniyar nan babu wanda bai yi ma Nures ba kan ya buɗe ƙofar, har su malam na mamakin yadda Shazim ya kwantar da murya kan Nures ɗin, amma abin ya ci tura. Abdullah ma ya yi iya bakin ƙoƙarin shi, Safuwar ma haka, amma babu wanda Nures ya saurara a cikin su. Ummi da ta zo ita da su Daɗi su ma sun yi iya bakin ƙoƙarin su, amma ina. Abi da ya zo cewa ya su ba shi wuri ya gani ko shi zai iya sa shi ya buɗe ƙofar. Matsa mishi suka yi ya zo bakin ƙofar, cikin ƙasa da murya ya kira sunan Nures, amma shiru bai amsa ba. Sake kiran shi yayi, still bai amsa ba. Girgiza kai Abi yayi yana faɗin, "Da wahala idan lafiya. Babu extra keys ɗin ɗakin ne? Dan duk abin da zamu yi ba zai buɗe ba." "Akwai, amma ganin su ne yanzu ba ƙaramin aiki ba ne. Suna haɗe wuri ɗaya da keys ɗin duka gidan nan," Ummi ta faɗa. "To yanzu ya za a yi? Dole mu yi gaggawar duba a wani hali yake ciki." Shazim jin abin da Abi ya ce ne bai yi wata wata ba ya nufi ƙofar, bugu ya kai mata mai ƙarfin gaske yana addu'ar Allah ya sa bai bar key a jiki ba. Sake kai ma ƙofar dukaye a karo na biyu, cikin ikon Allah sai gashi ta buɗe. Da sauri ya kutsa kai cikin ɗakin, malamin na biye da shi a baya. Tun kafin ya ƙarasa shiga cikin ɗakin ya hango Nures kwance kan gadon shi, jikin shi ya wani sandare. Da wani mugun sauri ya ƙarasa jikin gadon. Jijjiga shi Shazim yayi yana kiran sunan shi, ko gezau bai yi ba. Hannu biyu ya sa ya ɗauko shi yana faɗin.
Nures, tashi mana, me kake yi haka? Shazim bana tunanin yana numfashi fa, malam ya faɗa. Kallon Nures ɗin Shazim yayi, tabbas su ma yayi. Anti Juwairiya fashewa tai da kuka, lallashin ta Ummi ta shiga yi, dan Allah ki yi haƙuri Juwairiya, ba wani abu ba ne ya same shi. Ummi, laifina ne duk, ni na jawo mishi shiga wannan halin, ki daina faɗin haka dan Allah Juwairiya, ki kwantar da hankalinki, zai tashi insha Allah. Abdullah ya karuwa da kanshi ya shafa ma Nures ɗin, cikin ikon Allah sai gashi ya ja numfashi da ƙarfi. A jiya zuciya gaba ɗayansa suka sauke, kiran sunan shi suka shiga yi, yana jin su amma bai tanka ma kowa ba. A hankali yake jan numfashi yana fitarwa, jikin shi yayi zafi zau, jijiyoyin kanshi sun fito ruɗu-ruɗu. A hankali ya kai hannun saman kan Nures ɗin, da sauri ya janye saboda zafin da ya ji. Ya Allah, zazzaɓi ne ya rufe shi, ya faɗa yana kallon Shazim. Hannu Shazim ɗin ya kai dan ya ji zafin da jikin Nures ɗin yayi, yana kai hannun shi zai taɓa shi, yayi wani runtsa ido yana kau da kai gefe. Shazim bai kawo komai a ran shi ba, duk a tunanin shi zafin ciwon ne ya sa shi yin haka. To ko sai mun tafi asibiti ne? Abdallah ya faɗa yana kallon Shazim. Girgiza mishi kai Shazim yayi yana faɗin, ba sai mun je ba, akwai allurar zazzaɓi. Oke, Abdallah ya faɗa. Tashi Shazim yayi ya fice daga ɗakin, yana fita Nuras ya fara ƙoƙarin tashi. Da sauri Abdallah ya kai hannu ya kama shi, ina za ka kuma? Toilet, shine kawai abin da ya ce. Taimaka mishi Abdallah ya miƙe har bakin ƙofar toilet ɗin ya raka shi. A hankali ya buɗe ƙofar toilet ɗin ya shiga, yana shiga ya maida ƙofar ya rufe har da murzaki. A daddafe ya isa bakin bathtub, ciki ya shiga ya kwanta yana mai da numfashi. Bayan 'yan mintoci Shazim ya dawo, hannun shi ɗauke da kwalin allura har guda biyu. Ina yake kuma? Shazim ɗin ya tambaya. Ya shiga toilet, Abdallah ya bashi amsa. Bakin bed ɗin Shazim ya zauna har ya gama haɗa allura, Nuras bai fito ba. Abdallah ne ya ce mai bi ko wanka yake? Malam dai murmushi yayi kawai, bai ce komai ba. Tun suna sa ran fitowar Nuras har suka fara fidda rai. Safwan ya matsa bakin ƙofar, dan knocking yayi yana faɗin, Nures lafiya? Shiru, bai tanka mishi ba. Nufar ƙofar Abdallah ya shi ma magana ya so mai mishi, dan Allah Nures ka fito, ga allurar na Shazim ya kawo. Insha Allah da yayi maka zaka samu sauƙi, sai mu yi magana. Bana son wata allura ya Abdallah, ku fita kawai ku bar ni. Gara na mutu kawai. Gaban Abdallah ne ya faɗi, bai taɓa sanin Nures na da rigima har haka ba. Abi ne ya matsa bakin ƙofar, kiran sunan Nures ɗin yayi, a hankali ya amsa mishi. Cikin kwantar da murya Abi ya fara mishi magana, babana kai ba musulmi ba ne? Ni musulmi ne Abi. To me yasa baka yarda da kaddara ba? Shiru Nures ɗin yayi bai ce komai ba. Fito yayanka ya duba ka, in ya so sai mu yi magana kaji. Abi dan Allah ka yi haƙuri, amma bana son ganin kowa a tare da ni, kuma ni lafiya ta ƙalau. Babana har ni da malam baka son ganin mu? Ban da kai, amma har malam bana son gani. Lallashin shi Abi ya shiga yi akan buɗe ƙofar ya fito, amma ya ki fitowa. Kallon su malam Abi yayi ya ce ina ga ku fita kamar yadda ya ce, insha Allah zan shawo kan shi. Shikenan ku je, malam ya faɗa yana kallon Shazim da yadda kai ƙasa, a ran shi ya kai ƙololuwar ɓaci, bai taɓa sanin haka Nures yake ba sai yau. Abdulkadir tashi mu je kaji, malam ya faɗa yana da faɗa kafaɗar shi. Tashi yayi ya fice, sa'an Tujo Yariya da su Ummi suka bi bayan shi. Malam fita yayi, Abdallah da Safwan ma kama hanya suka yi za su fita, amma sai Abi ya dakatar da Abdallah ya ce ya tsaya shi ya yi wa Nures ɗin allura. Dawowa yayi Safwan ya ce babana fito da gani sai Abdallah. Har ya Abdallah bana son ganin shi. Maimakon Abdallah ya ji haushin maganar Nures sai ma murmushi da yi. Nures me nawa da baka son gani na? Ya Abdallah ka san komai amma ka bari aka yi min haka. Ka yi haƙuri, ba laifi na ba ne. Lallashin shi Abi da ya Abdallah suka yi har sun fidda rai zai fito, sai gashi ya buɗe ƙofa ya fito. Kallon shi Abi ya ce dama babana haka kake da rigima, ban sani ba. Kuka Nures ya fashe da shi kamar ƙaramin yaro. Ya isa haka, zo ka kwanta, Abi ya faɗa yana kama shi zuwa bakin gado. Taimaka mishi Abi yayi ya kwanta. Abdallah ya mishi allura. Shiru yayi bai ce komai ba, amma sai haɗiyar zuciya yake. Babana ka yi haƙuri kaji, wannan kuskure na ne kuma na yi ne ba tare da sani ba, ka yi haƙuri kaji. Abi ai ya Abdallah ya sani, Anti Juwairiya ma ta sani, haka malam da shi kanshi ya Shazim ɗin, amma shi ne suka yi shiru da suka ji zaka yanke wannan hukuncin. Ka yi haƙuri kaji, na san ba a kyauta maka ba, amma ai na baka madadin abin da ka rasa ko baka so. Shiru yayi bai ce komai ba, jinjina kai kawai Abi yayi, bai sake ce ma komai ba. Haka ma Nures ɗin bai bashi amsar tambayar da ya mishi ba. Bacci ne ya ɗauke Nures ɗin. Abdallah ne ya ce Abi ina tunanin fa akwai matsala, Nures baya so. Girgiza mishi kai Abi yayi, bana tunanin haka, idan ma bai so yanzu na san nan gaba zai so. Shikenan bari mu naje wurin Shazim, akwai yiwuwar sai an sa mishi drip, jikin shi yayi weak sosai. To shikenan, ni ma yanzu wurin malam zani. A tare suka fita daga ɗakin. A falo suka samu gaba ɗaya ahalin gidan banda su Aira suna nufo falon. Anti Juwairiya ta miƙe tana tambayar Abdallah ya jikin Nures. Anti ki kwantar da hankalinki, yanzu haka a bacci yake. Hamdala ce tana komawa mazauninta ta zauna. Tashi malam ya nufi part ɗin shi, bin bayan shi Abi da Uncle Mustapha suka yi, Dadi da Ummi da Mami su ma bin su suka yi. Abdallah bedroom ɗin Shazim ya nufa, a falo ya same su shi da Safwa. Shazim ya yi kicin kicin da rai, idanun shi sun kaɗa sun yi jawur. Zama Abdallah ya kusa da shi. Shazim ya dai? Abdallah ya tambaya yana kallon fuskar shi. Tashi yayi ya nufi Ɗin shi ba tare da ya tanka ma Abdallah ba. Murmushi Abdallah yana faɗin ran maza ya ɓaci. Murmushi Safwan shi ma yayi, ya ce ai tun a masallaci na san ran shi ya ɓaci, amma ya zai yi, haka Allah ya hukunta. Shi ma Nures ɗin da ya sani da bai fara ba. Rabu da shi, shine mai laifi amma yake ganin laifin Nures, Abdallah ya faɗa. Duk wannan abin da ke faruwa su Aira ba su sani ba, suna bedroom ɗin su. Nures bai farka ba sai bayan sallar magariba. Yana buɗe ido da Anti Juwairiya ya fara cin karo zaune kusa da shi. Ɗaure fuska ya duk sai ta ji babu daɗi. Yaron kirki, ta kira sunan shi, ƙin amsa mata yayi kamar ba da shi take magana ba. Ya jikin naka? Still shiru yayi mata, bai amsa ba. Yaron kirki, wai fushi kake da ni? Anti na dole ne fushi da ke. Nur, ba laifi na ba ne, ka fahimta. Anti, laifin waye? Nur, dan Allah ka daina wannan fushin, ban jin daɗin abin da ka yi ma malam ba akan abin da ba laifin shi ba. Anti, wai me yasa ni ba za a fahimce ni ba, a san an yi min ba daidai ba? Idan ka kwantar da hankalinka za a yi maka bayanin da za ka fahimta. Shiru kawai yayi, bai ce mata komai ba. Lallashin shi ta yi ta yi, da ƙyar ta samu ya ɗan sauko, ta zuba mishi abinci ya ci. Ammi tun da Shazim ya fita da take zuba idon ganin Fina ta dawo, amma har aka yi sallar magariba shiru. Ta kira wayar Shazim bai yi picking ba. Yanzu ma a tsaye take a main falo, sai kai kawo take, duk bayan minti ɗaya sai ta duba agogo, har aka fara kiran sallar isha shiru. Namba Fina ta kira, tana ringing amma ba ta picking. Yanke shawarar zuwa gidan malam kawai ta yi. Bedroom ɗinta ta koma, hijab ta ɗauka haɗe da key ɗin motar. Fita ta yi ta nufi compound, mai gadi na ganin ta ya nufo ta da sauri. Gaishe da ita yayi, amsa mishi ta yi tana tambayar ina Iliya. Ya fita ɗazu kaɗan. To shikenan, buɗe min gate, fita zan yi. To, ya ce ya nufi gate ɗin ya buɗe motar da Iliya ya fita da ita. Ta nufo gate ɗin gidan. Matsawa yayi ya bata hanya. Ganin motar da ke shigowa ne yasa Ammi dakatawa. A compound ɗin Iliya yayi fakin, ko kashe motar bai yi ba sai ga Fina ta fito kamar za ta faɗi. Da mugun mamaki Ammi ke kallon ta, ta rame ta yi baki kamar ba Fina ba. Daga yanayin ma da take tafiya zai tabbatar maka da ba lafiya take ba. A kasalance ta nufi Ammi, hugging ɗinta sai tana faɗin, "Ammi na, na yi kewar." Mamakin ramar da ta yi yasa Ammi kasa cewa komai, sai binta take da ido. Ammi, lafiya kika yi shiru? Fina, daga ina kike? Gidan Anti Falmata, ta bata amsa. Janta Ammi ta yi zuwa ciki, a falo suka zauna. Fina, lafiya kike? Dubi yadda kika rame kika yi baki. Ammi, ni ke kuwa duk kin bikin rame, ko dai aikin wahala Falmata ke sa ki? Babu wani aikin wahala da take sa ni, kawai ruwan gidansu ne bai amshe ni ba. Fina, bana son ƙarya, ki faɗa min gaskiya, aikin wahala take sa ki? Ammi, wallahi da gaske nake, babu abin da take sa ni. Ban yarda ba, dole na kira ta na ji me ta sa. To tafiyar ki ta canza, dan Allah kar ki kira ta, babu wani abu da ya same ni kuma lafiya ta ƙalau. Ba dan Ammi ta yarda ba ta ce shikenan, tashi ki shiga ciki ki watsa ruwa. Da to ta amsa mata. Tashi ta yi ta bedroom ɗinta da ke gidan. Tana shiga ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe. Toilet ta nufa, tana shiga ciki ta fashe da wani matsanancin kuka. Jikinta sai rawa yake, sai da ta yi kukan mai isa ta tukun ta cire kayan jikinta ta hau wanka. Tana wanka hawaye na bin kumatunta.
To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood